Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Dukan ƙofar da ake yi ne ya tashe ta tana salati tare da kallon agogo. Ƙarfe 8 saura. Salati ta zabga tare da durowa ta faɗa toilet. A gaggauce ta shirya ta fito falo. Ta hango Sagir zaune a dining yana karyawa. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Ta nufi ƙofar fita. Ya kira sunanta ta jiyo sannan ta murzakin ɗin. Kada ki fita ko ina, in kuma kin fita ban yafe ba. Shi kenan kalamanka? A'a, sai ba zan je kotu ba saboda ina son ki. Zama da ni ya zama miki dole. Idan kuma butulci zaki yi wa Abi, ga fili ga mai doki na. Kuma batun ina ɗauke da cuta shagu kuke yi min. Da haka ki canza dabara, wannan ta ɓare miki. Kana yaudarar kanka Sagir. Wai kana tunanin zan zauna da mai ɗauke da cuta ne? To bari ka ci. Ko Abi ya ji wannan mugun labarin auren sai raba. Da haka zuwan kotu cikin salama shine zai baka kariya daga tonon silili a wurin sumomi. Domin tsantsan ba su labarin yadda kai min fyaɗe. Ka dage ka aure ni don goga min cuta. Sannan ka ba su tukuicin haihuwarka da suka yi cikin sunna da ɗan gaba da Fatiha. Rima, uban waye baki duk labaran nan? Wallahi kika yi sanadin raba da mahaifana. Sai na yi ajalinki har lahira. Ka ji fa, wai kana burin kashe ni kake tunanin zan zauna da kai? Wallahi ko duk abin da na tara zai ƙare sai ka sake ni. Kuma uban da kuka watse tare da ita ta togo min bayanan kun samu rabo. Batun ciwon sida kuwa labarin duniya ai baya ɓoyuwa. Inda an yi sa mutane sun ji kuma sun gani. A ƙarshe ina mai sanar da kai ba ka sake gani na a wannan gidan da aurenka a kaina. Sai mun haɗe a kotu sagirin momi mai shirin kashe ta da baƙin ciki. Kai dai haihuwarka ba ta yi wa iyayenka rana ba. Dafe kai ya rasa abin cewa. Ta yi tafi ya ɗago ta ce, ni ke da nasara a kanka, ka tuna wannan kalamin? Rima ba ta fito duniya ba sai da Allah ya gama ba ta kariya daga sharrin shedanin bayi irin ka. Ko fyaɗe da ka yi min yana daga cikin zanen ƙaddara ta ne. Daga haka ta murɗe ƙofar ta fice. Inda tana fitowa gate sai ga Saifullahi. Ya kalle ta ta gaisar da shi a mutunce. Ya amsa yana yi mata kallon sai ina. Ta kau da kai tana cewa, kotu, saboda ba zan iya zama da makashina ba, kuma mai ɗauke da cuta. Da haka ka bashi shawara da ya zo ko alƙali ya sake ni bayan na biya shi sadakinsa, ko kuma Abi da kansa ya amsar min takardar sakina, domin na shirya feɗe fere har wutsiya a gaban kowa da kowa. No, kada ki yi haka Rima. Za mu zo yanzu a yi komai a sirri, don Allah ki ɓoye wannan sirrin, saboda aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rufa wani asiri, shi ma Allah zai rufa masa. Malamai suka ce wataƙila ma gidan aljanna zai samu. Zan rufa idan ya rufa wa kansa ya zo kotu a yi komai a gama a rubuce. Don't worry, we will come at the right time. Okay. Yana kallanta ta tara abin hawa ta wuce. Sannan ya sauke numfashi ya doshi gidan. Yana jin kamar ya shaƙe Sagir ya mutu. Ba wanda ya san baƙin labarin nan. Mima na dab da isa kotu, kiran Abdulbasit da shigo wayarta. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗaga. Ki koma gida, Abbi na son magana da ke. Kafin ta furta kalma ya yanke wayan. Hawaye ne ya soma zubo mata tana girgiza kai cike da jin faɗuwar gaba. Ba zan je ba sai na cimma burina, na rantse ba mai sake tauye ni. Ta furta a hankali tana share hawaye. Saifullahi na shiga inda Sagir yake ya nufa ya zauna. Ya zabga tagumi yana kallon yadda ke tura bread da egg yana korawa da ruwan tea. Sai da ya kusa kammalawa sannan ce da Saifullahi, bismillah. Girgiza kai ya sunkuɗi kafaɗa yana cewa, ai muguwar yarinyar nan ta san kan tsiya. Ana kawo mana girki mai rai da motsi ta hana saboda ga ita tantiriya. Wallahi yanzu haushi take bani tunda ta canza hali. Ko kai ne ka canza halin ba? Ni ina nan a yadda kowa ya sani, kai ma shaida ne. Haramun giya gidan liman. Ai ban san komai akan ka ba sai wanda ka sanar da ni. Na rantse tsoro kake bani. Dariya ya kwashe da shi har sai da Saifullahi ya miƙe tsaye. Yana kallon sa a tsorace. Au, kai ma kallon mahaukaci kake yi mun? Kamar yadda mara kunyacin ta gama faɗa mun? Ya wuce wai Sagir. Saboda haukan da kai jiya ban ɗauka za ka tashi da lafiyar brain ba. Har fa kaya kar ka cirewa kana watsi da shi. Tsiraicin ka fili a gaban mai gadi. Ai wallahi ka tafka abin kunya. Shi yasa na sallame shi kada ya riƙa kallon ka a ɗage. Duk da dama shi ɗin ya tsorata da kai ya ce ba zai zauna ba. Wayyo Allah na nisa Sagir, na gama ganin rayuwa. Allah ba zan yafe wa Rima ba. Domin duk ita ta janyo komai ya faru saboda ban taɓa shan ƙwaya ba sai a jiya. Ba ruwanta, komai ya faru kai ka janyo wa kanka.
Shin me yasa baka koma ga Allah ba sanda ranka ya ɓaci sai ka ɗauki Qur'ani ka so tilawa, sai ka iya mallakan hankalinka? Kuma da kake cewa baka taɓa shan ƙwaya ba, ta ina ya zo hannunka? Na Mardiya ne, ita ke sha kamar ta samu cingam. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu a shekar da ita duk yan maye ne dama? Wayo duniya, ina zaki da mu? Amma ban taɓa sanin baka san inda ke yi maka ciwo ba sai yau. Sagir, anya kai jinin Abi kuwa? Saifullah, ban sa rinin wayo. Idan zaka bani shawara ka bani, ba sai ka shekanta ni ba. Komawa yi ya zauna ya tsara musu ido. Ya kawo da kai yana jin tsaki tare da miƙewa zai bar wurin. Saifullahi ya komar da shi zaune yana cewa, tambayar ka na zo yi, kuma ina son ka ji tsoron Allah ka faɗa min gaskiya. Zan faɗa maka gaskiya. Just ask me anything you want now. Okay, shin da gaske kana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki? Eh, amma na same ta ne sanadin Mardiya da ta kasa riƙe kanta ta bi wani ɗan akuya mai ɗauke da cutar. Ya manna mata, ita kuma ta shafa min. Shin me yasa baka aure ta ba? Ku ƙarasa rayuwar da kuka fara. Ka zo kana shan shafa marainiya Allah masifar da bata ji ba bata gani ba. Shiru yayi har sai da Saifullahi ya sake maimaita masa tambayar. Sannan ya amsa da, na tsani Abdulbasit ne. Ba na son ya samu farin ciki saboda ya fi ni a komai. Dukiya, ilimi, kyau, kyauta, nasara da uwa uba soyayyar mahaifanmu. Wallahi Saifullahi ba zan ɓoye maka ba. Tunda na taso nake jin haushin Abdulbasit. Har ina tsoron lamarin saboda a kullum sake ninkuwa tsanarsa ke yi a zuciyata. Momi ce kawai ta gano halin da nake ciki. Sai ta soma bani kuɗaɗe masu nauyi ina riƙewa ni ma. Saboda akan kuɗin da ke da shi nake jin haushinsa. Shi yasa na dage sai na aure ma domin ita ce farin cikinsa. Abin da nake adawa da samuwarsa a gare shi. Saman koda na san halin da nake ciki na kasa janye aurenta. Abin da yasa kowa bai gane ina tare da cuta ba shine Mardiya na son zazzaɓi a nan ta sa aka yi mata gwaji. Sakamako na fitowa ta sanar min. Ni ma na ji aka yi min. Sai a ta ce mu kame bakinmu, mu zo mu shan magani. Yanzu haka cikin jikinta antin ta hana asibiti. Ta kai ta asibiti an soma ɗora ta a hanyar kula da kanta da bebin. Yadda zai fito bai ɗauki cutar ba. Sai filla ina cikin tashin hankali. Domin kuɗaɗen suka soma amsa a hannuna bai na wasa ba. Da na yi magana suka soma min barazana za su nan da Abi ko su hau midiya su ɓata min sunan iyaye. Kan dole nake biye musu har da wannan dalilin ya sa na koma ruwa ina shan kayan maye domin samun sauƙin ƙuncin da nake ciki. Sai kuma na waye gari da wannan masifa da Rima ke son jefa ni ciki. Da na gano manufarta ta saka na sake ta da auri munafikin cin Abdulbasit. Na rantse sai dai ta mutu da aure na akanta. Ya kai ƙarshen magana yana ciccijewa gami da kaiwa tebur duka yana huci. Kallon taɓaɓɓe sai fila ke binsa da shi a ƙarshe ja tsaki yana cewa, ko kai ka mutu kowa ya huta ba, kuma kada ka sake ambata wa garkuwar family kalmar munafurci, alhalin kai ne babban munafiki. Butulu mai min ci alkhairi. Sannan idan baka sani ba to yau ka sani. Ko me ka zama momin ce sila da ta gano kana tare da tsari ya ɗora ka akan addu'o'i mai gusar da hasada a zuciya. Ka dawo mutum na gari mai burin ci gaban kowa, amma sai ta bara maka baya ka zama ko me ka zama yanzu. Daga yau kada ka sake zargin Rima ko yayi Ebi a lalacewarka face mahaifiyarka. Ya ja fasali yana nuna Sagir da yatsa ya ɗora. Wallahi ka ji na rantse sai ka saki Rima, kuma yanzu ba sai mun isa kotu ba, saboda in har ka bari alƙali ya kama ka sai ka je gidan yari bayan bulala 80 da zaka amsa na yi mata fyaɗe. Da haka tun kafin lokaci ya ƙure maka rubuta mata saki asalin alin. Saifullahi, shin da kai za a haɗa baki a cutar da ni? Sagir, ka daina yarda da kanka. Aurenka da Rima haramun ne ko a musulunci. Don bai halatta aure tsakanin mai lafiya da mara lafiya ba. To ni ina ke min ciwo? Ni lafiya lau nake don ba abin da za ka yi da ba zan iya ba. Ina zargin ma ƙwayar cutar da na samu ta fita a jinina duba da yadda nake rayuwa cikin kuzari. Ko me za ka ce malam, aikin gama ya gama. Rubuta mata saki mai kaiwa alƙali ya saka hannu a bata ta san abin kare kanta. Saboda ta ce in ka sake ta ba za ta zauna a sirrin da ke ɓoye ba. Kaga kuwa duk iska kanta zai ƙare. Shiru yana kallon Saifullahi sai kuma ya gyaɗa kai yana cewa, tashi mu je kotun alƙali ya sake ta domin ni ba zan iya ba. Gyaɗa kai Saifullahi suka fito, su na ta zagin Rima. Saifullahi bai tanka shi ba saboda ya amince ƙwayar jiya bai gama sakinsa ba. Suna shiga haraba asibitin kiran Abdulbasir ya riski Saifullahi. Ya kashe motar kane ya ɗauka.
Kada ka bari auren Rima ya mutu. Saboda ni, idan kuma ka bari to ba zan dawo Najeriya ba, domin ana barin halas dan kunya. Duk da ba kuɗin Allah da manzansa ba ne, amma ni ba zan auri matar da ƙanina ya saki ba. Babban yaya, ka saurare ni ka ji, wallahi ba ka da ji abin da na faɗa maka. Da haka ka ɗauke su zuwa wurin Abiyu su samu matsala. Ya datse kiran. Sukuti Saifullahi yana kallon wayar. Abdulbasit ne ko? Eh shi ne, kuma yana son kada auren ya mutu. Kai ko kana zagin sa tare da binsa da sharri. Allah sarki yayi AB mai kyawun hali. Yanzu sai na fasa yin sakin kawai. Kalan da Saifullahi ya sauke masa ya sa ya tsoke baki. Yana murza idanu alamun bacci na damunsa. Illar shaye-shaye kenan. A koda yaushe cikin bacci kamar sabbin masu ciki. Ni da mu je a yi a gama na koma gida na kwanta. Ko ka koma gida, ko ka koma gida ka sake bankan kayan mayen ba, ai sai yanzu na gane yawan baccin da kake yi. Momi na cewa shawara kake da shi. Ta yi ta dafa maka maganin shawara, ashe wahalar da ita kake yi. Allah ya shirya ka Sagir domin ka daɗe kana shuka tsiya. Dariya ya sanya tare da buɗe ƙofa ya fito. Suka jera zuwa ciki. Saifullahi na sanar da shi dokokin tsayawa gaban alƙali. Gudun kada ya sami matsalar da za a yi masa bulalai. Rima na ganin su ta miƙe tsaye. Hajiya Binta ta dube ta tana cewa sun yi so kenan? Eh, ta amsa a taƙaice. Ok, yi min magana da su. Wayar Saifullahi ta kira saboda sun wuce ofis ɗin ba tare da sun lura da ita ba. Suka shigo suka kwashi gaisuwa. Hajiya Binta ta yi musu bayani yadda za a yi lamarin Saifullahi. Ya nuna mata ID ɗinsa ta jinjina kai tare da sake sabon gaisuwa. Sannan ta yi gaba, Rima ta rufa mata baya domin gujewa mayan kallon da Sadiq ya binta da shi. Saifullah ya riƙe hannunsa yana yi masa magana cikin raɗa akan ya kame kansa, nan ba wurin wasa ba ne. Bari ta ba su suka zauna kafin alƙali ya shigo. Ta fice, Rima ta kame kanta gami da tsare gidan sama da ƙasa. Ko sani bai shiga tsakaninsu da su ba. Sagir da mamakin duniya ya ishe shi, ya gyara zama yana kallon ta ya ce, "Yanzu Rima, kin tautawa kanki kenan? Kalle mu a zaune, wai muna jiran alƙali ya raba auren da ko sati ɗaya bai cika ba, anya kin yi nazari kuwa?" Iska ta bawa ajiyarsa yayin da Saifullahi yake da zabga masa rara. "Ka bar ni broda na yi magana ko raina zai daina ƙuna." Ya sake faɗa muryarsa na rawa. Saifullahi zai yi magana sai ga sallama Hajiya Binta. Mufti ya soma shigowa tana biye da shi. Kallo ɗaya suka yi masa yi musu kwarjini. Suka miƙe tsaye ya iso ya zauna idanuwansa na kan Rima. Har lamarin ya ba wa Sagir haushi. Suka haɗa ido da Saifullah ya girgiza masa kai. Gaisar da shi suka yi cikin ladabi, kana Saifullah ya gabatar da kansa tare da alaƙar da ke tsakaninsu da su Rima. Jinjina kai ya cike da isa yake kallon su ɗaya bayan ɗaya. Tamkar ba shi ne ya taɓa rin baki ba a gaban Rima jiya. Abdulbasit ya kasa zaune ya kasa tsaye tunda ya ji Rima ta zo gidansa ta yi ne. Hankalinsa ya kasa kwanciya. Sai kuma mai gadin sirri ya koro masa hirar da suka yi, wanda duk tsufansa sai da ya rufe sa da faɗa. A ƙarshe ya koma nuna masa abin da ya aikata kuskure ne. Ya ta bashi haƙuri. Yanzu haka ji yake kamar ya yi tsuntsu ya gansa a Najeriya. Barin ma da ya ji Abi bai neme sa ba. Hakan ya bashi tabbacin Rima da Saifullahi sun yi watsi da maganarsa. Sai ransa ya ƙara ɓaci san baya son auren Rima ya mutu a sanadin ƙaunarsu. Ya saba kiran Abi waya ta ki shiga. Ya juya kiran Mami shi ma ba a sa'a. Sai ya kira Ummi suka gaisa amma ya kasa yi mata magana. Har suka yi sallama ya kira Momi. Nan ya yi ta ringin ba ta ɗauka ba. Wanda ya jera mata kira huɗu. Sai ya ba wa kansa cewa ba ta kusa ne. Sai da abin da bai sani ba, tana kallon kiransa sai ta maida silent. Mai gadin sirri ya kira don jin ƙarin bayani. Tunda Saifullahi ya canza hali, ko ya tambaye sa lamarin da gida ke ciki, lafiya lau yake sanar da shi. Tun kafin ya tambaye sa ya koro masa bayanin cewa gashi a bakin kotu ya ga Rima ta shiga da kusan rabin awa. Sannan Saifullah da Sagir suka iso, kuma ya bincika ba sa a wurin shari'a. Sai da ya yi tambaya an sanar da shi suna tare da alƙali suna ganawa sirri. Baba ka zauna har su fito ka samu mu abin da suka je yi. Alhaji, ba tantama auren nan fa zai mutu, saboda bai kamata mai lafiya ya zauna da mai cuta ba. Shin wai me yasa ka damu kanka da lamarin mutuwar auren? Alhalin ka san hakan shine mafita. Shiru Abdulbasit ya yi tamkar ba zai amsa ba, sai kuma ya ce, "Baba, ni bai da jinin Abi zai afka wa irin wannan shedanan ba. Shi yasa na kasa yadda da yana ɗauke da cuta. Alhaji, ina ba ɓoye maka ƙanina, ina ba ɓoye maka wane ne ƙaninka saboda zumuncinku.
Amma zan binciko maka fayil ɗinsa domin cire maka wasu wasi. Da ko ka kyauta min, baba. Ka fi ƙarfin komai Alhaji, kai da ka zuba ido. Zan zo maka da cikakken bayani. Tunda duniya ta kawo, kana miƙawa za a yi maka duk abin da kake so. Yadda dariyar da bai shirya ba Abdulbasit ya yana cewa, na barka lafiya baba. To Alhaji, baka da damuwa tunda kana da idanun gari. Hantsi ne daga gidan kowa, tsufa bai kewaye ni aikin bincike ba. Na ma murmushi ya saki mai sauti tare da kashe wayar. Ya koma rigingine yana bita kalaman baba ɗaya bayan ɗaya. Tabbas bai kamata na tada hankali na ba tunda zaman sa haramun ne, amma dai ban so su rabu a kotu. Ya rabbi ka sa ka da sunana ya fito na samu matsala da mahaifana ababen alfahari na. Ya kai ƙarshen maganar miyarsa na rawa. Kiran Abi ya sake yi amma har yanzu ya kasa samun sa. Dole na bar komai na taho gida. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ganni a gida. Yana maganar ya kira wata lamba. Wane ne Sagir ɗan ta'adda? Alƙali ya furta. Yallaɓai, sunana Sagir Umaru Faru amma ni ba ɗan ta'adda ba ne. Saifullah ya take masa ƙafa ya kalle sa yana zabga masa harara. Da kyau Malam Sagir, ai idan baka nuna hukuma halinka ba, baka cika ɗan halis ba. Amma ni alƙali Kamaluddin zan koya maka hankali. Yadda ko sunan kotu ka za ka nemi wurin ɓuya. Duba yake yallaɓai. Saifullah ya ambata yana sake take Sagir yatsu. Afuwan mufti, kuskuren rashin sani ne. An wuce samari. Hajiya Binta ta furta tana ƙara Sagir kallo. Namiji har namiji amma ba kyawun hali. Allah ka shirya wannan bawan naka. Ta samu kanta da yi masa addu'a. Sagir, matarka ta kawo ƙararka tana son takardar saki. Shin me ka ce? Ina son ta yallaɓai. Wato kana buƙatar ta baka sadakinka kenan? Har abada yallaɓai, ba zan iya amsa ba. Ya furta yana share ƙwalla. To na fahimta kana son kashe mata rayuwa kenan? Nan ma girgiza kai yayi. Saifullah ya take masa kafa saboda ba a ba wa alƙali amsa da magana kurame. A ayan labai, bata mata lokaci kake burin yi kenan? Wallahi a ina son ta da gaskiya ne. Shin ka taɓa ganin aure ya halasta gare su? Shiru yayi kansa a ƙasa, alƙali ya dubi Saifullahi ya ce, Barista, ina ganin zan sa a zane ɗan uwanka, sannan sai karce ina magana yana yin shiru. Na tuba yallaɓai, bai halasta ba. Ko zan san dalilinka na san sai ka zauna da ita? Alhalin ka san ba ka da lafiya kuma ita ɗin ba ta son ka? Na sasa haƙura da ita ne yallaɓai. Dalili na ce maka shine dai ina son ta. Ce min za ka yi kana sha'awar ta Malam Sagir. A ayan labai, to ita ba ta son ka, shin ka shirya sakinta ko kuwa? A ba ta haƙuri yallaɓai saboda ba zan iya sakinta ba. Da ina son ta da dukkan zuciyata. Malam Sagir, kana da abin mamaki. Wanda son zuciya yi maka jagora. To ka san na yi bincike a kanka sosai daga jiya zuwa safiyan nan. Na samu dukkan bayanai a kanka. Kai ba mutumin kirki ba ne, ga dai shi ka fito tsatso na gari. Domin mahaifinka na san shi farin sani. Har cinikayya ya taɓa shiga tsakaninmu. Kuma na ji daɗin harka da shi. Haka mahaifiyarka, yayinta da suke uba ɗaya abokina ne har zuwa yanzu muna tare. Sai dai kai ka zama zakka, ko in ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Sagir, ka ji tsoron Allah. Wallahi a yadda na ɗauki zafi da kai, na so sai na yi maka bulala 80 sannan zan saurare ka. Sai ka ci darajar mahaifinka. Godiya nake yallaɓai. Sagir ya furta cikin ladabi. Sagir, na'am yallaɓai. Shi idan an ce ka samu labarin mijinta na ɗauke da cutar HIV, yana ƙoƙarin shafa mata ta ƙarfi, ita kuma ta hana shi damar. Shi wani mataki za ka ɗauka? Sai da ya jima kafin ya amsa da ƙararsa zan yi sake ta. Very good. To yanzu nake son daga saki Karimatu tun ban saba maka ba. Saboda ka san kana ɗauke da cuta kake son zama da ita. Bayan fyaɗe da kai mata tana ƙarama, sanin da ta kasa aminta da kai a mijin aure. Amma saboda kana da wani manufa a kanta na cutarwa kana ce sai da ka aure ta. To ka kama kanka ka rabu da ita tun fushin hukuma bai hau kanka ba. Ko ka yi fashe da shi kamar ƙaramin yaro yana cewa ba zan iya sakin ta bayan labai. Yi min shiru munafiki, dama alamun munafikai shine saurin kuka. Na tuba yallaɓai. Na tuba yallaɓai, na amince zan sake ta, amma nuna ba zai iya rubutawa ba saboda girman umminta a idanuna ya zarce tunani. Ƙarya kake yi Sagir, da ka san da haka da duk baka aikata mata komai ba. Yanzu dai za mu sake ta sai ka saka hannu.
Mu saka tambarinmu sai ka amsa ragowar hukuncin da na yi rantsuwa sai na yi maka. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.